An gane? Wannan kuma misali, wannan gurin, wannan za ku danna akan nan gurin, ku bar shi akan order by value ɗin nan. Kun ga order by quantity, ga order by quantity ko ga kuma order by value, sai ku bar shi akan order by value, sai ku danna confirm. To ga wani guri nan inda aka saka TP/SL. To wannan gurin da aka saka TP/SL, misali za mu siya wani coins. Bari in je in lalubo mai ƙaramin farashi misali. Misali idan an ba da signal, misali an ce a je a siya coins mai suna kaza. To da farko abin da za ka fara zuwa, sai ka zo ka danna a kan nan gurin. Wannan gurin da aka saka XRP USDT, sai ka danna a kan gurin. Idan ka danna nan gurin, duka coins coins ne. Kun gani, duka coins coins ne. Za ka dinga dubawa. Sai ka zaɓo coins ɗin da aka rubuta sunan shi a saya. Idan baka gan shi ba, ga inda aka saka searching, sai ka danna kan searching, sai ka yi searching ɗin coins ɗin, zai fito maka. An gane? So idan ka danna, misali yanzu in ce zan danna akan XRP ɗin nan, sai in danna kan XRP. Kun ga XRP ne ya bayyana? Idan kana so ka ga chart ɗin, wannan gurin za ka danna, sai ka ga chart ɗin shi. Kun ga ga su candles ɗin shi ko? In kana so ka koma can pejin, sai ka dawo da wannan nan gurin. So yanzu misali a ce za ka siya na duka kuɗinka ne. So wannan gurin za ka zo ka jawo shi, za ka zo ka jawo shi har izuwa ƙarshe. In za ka siya na rabin kuɗi, nan dai 25% ne, nan kuma 50%, nan 75%, nan kuma 100% na abin da kake da shi za ka shiga kasuwa. An gane? So wannan TP/SL ɗin nan, misali yanzu farashin coins ɗin nan yana $1.06 ko? To misali sai mu ce za mu siye shi a $1.06. Amma idan ya kai $1.1 za mu siyar. To kun ga kenan a each one coins kenan da muka siya, muna da ribar $0.4 kenan. An gane? To misali sai mu ce to za mu siyi wannan coins ɗin, za mu siya wannan coins ɗin, za mu siya wannan coins ɗin. Idan mun siye shi, idan farashin shi ya kai $1.1, kawai kasuwa ta siyar mana automatically. An gane? To shine amfanin wannan TP/SL ɗin nan nake bayani. Kasuwa ta siyar mana automatically kawai. To kasuwan za ta siyar. So idan kuma inda muka yi analysis, sai against ɗin analysis ɗinmu sai ya juya ya koma bai tafi, coins ɗin ya dawo ba tashi ya ba, sai ya dawo yana ci gaba da faɗuwa. To sai mu ce kasuwa ta siyar mana idan coin ɗin ya dawo 1.0, 1.04. Kun ga kenan a each one coins da muka siya mun samu ragowar, mun samu faɗuwar 0.02 kenan. An gane? So shine ma'anar misali wannan TP/SL ɗin nan. To sai mu danna akan wannan ɗan ɗigon nan. To nan gurin da aka saka take profit, shine ma'anar TP ɗin kenan, take profit. Misali sai mu sa idan coins ɗin ya dawo 1.1, kasuwa ta siyar. An gane? So sai mu zo mu dawo kan stop loss. Sai mu ce idan coins ɗin ya dawo 1 point, sorry, point 04, kasuwa ta siyar. An gane? So yanzu a nan gurin kun ga buy za mu yi kenan. Let's say in ce zan siye shi na duka kuɗina ne. Zan siya na duka kuɗina. So bayan na yi haka, to shikenan, sai in zo sai in danna akan long. Tunda buy zan yi, shine zan danna akan long. An gane? Idan kuma sell za mu yi, shine sai mu danna akan short. An gane? Shine bambancin su kenan. To tunda long buy zan yi, sai in danna kawai buy ɗin nan misali. An gane? Zan danna akai misali haka. Confirm. To kun ga kenan market order successful. So yanzu in na zo na danna wannan gurin position ɗin nan, position. Kun ga gashi nan ya fara min da profit. Kun ga 0.06 yanzu haka profit. So a nan ne za ku ga profit ɗin yana reading. An gane? Nan za ku ga profit ɗin yana reading yanzu haka.
So yanzu ga wata 'yar alama nan mai ɗan kibiya a nan gurin, kun ga ya kai 0.19. Ga wata 'yar alama nan mai ɗan kibiya a nan gurin, in kuka danna nan gurin, kun ga riba da yanzu misali da na samu shiga ta kenan, plus 0.28% na abin da na shiga da shi. Kun gane? So wannan shine yadda ake taking trade a demo kenan.